To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin Izala Dr. Jamilu Dutsen Tanshi ya fito cikin ɓacin rai bayan DSS sun kama almajirinsa wanda ake zargin 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne suka sa shi da kuma haɗin gwamnatin jihar Bauchi, inda Dr. Jamilu Bauchi ya fito cikin fushi ya bayyana cewa lallai dole a saki wannan almajirin nasa ko kuma su ɗauki mataki wanda ya dace. Shi dai wannan almajiri nashi da aka kama yanzu aƙalla ba akasara ba ya kwashe kimanin wata ɗaya kenan a hannun gwamnatin Najeriya a tsare, wanda kuma an kama shi ne dalilin wasu bidiyoyi da ya saka tun bayan rasuwan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ake tunanin waɗannan bidiyoyi sun taɓa mutuncin Ɗahiru Usman Bauchi. To dalilin da ya sa kenan 'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya suka sa aka kama shi, wanda kuma ƙungiyar Izala sun shiga sun fita duk inda ya kamata su yi sun yi, amma kuma har yanzu wannan ɗalibi yana tsare. To dalilin da ya sa kenan wannan babban malamin addini Sheikh Jamilu Bauchi ya fito ya kaca-kaca da gwamnatin Bauchi, ya kaca-kaca da hukumar Bauchi, sannan ya kaca-kaca da gwamnan Bauchi da DSS da 'yan sanda, inda ya ce wannan abin da suke ba adalci ne ba. Ya ce kuma idan wannan hukumar ya zamanto na 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, su 'yan izalan Bauchi su sani cewar lallai hukuma ya zama na 'yan ɗariƙa, su daina wahal da kansu wajen kai ƙara, in ya so daga nan sai su dinga ɗaukar doka da hannu. Shi dai wannan babban malamin addini kowa san shi yana da zafi, sannan kuma yana da fushi, kuma mutum ne wanda lalle bai gani ya ƙyale, kuma lalle in an taɓa shi shi ma zai taɓa, wanda kuma an san wannan bawan Allah bai taɓa jin tsoron gwamnati ba, an sha kuma kama shi ana tsare shi, kuma in dai akan gaskiya ne bai taɓa tsorata ba. Inda ya ce yanzu idan aka ce wannan almajirinsa yanzu an kama shi an wahalar da shi, kuma daga nan an tsoratar da shi, gobe ko da an yi wani abu wanda za a taɓa sunna, kaga shi ba zai iya fita ya kare sunna ba. Sannan kuma ƴan uwan shi ɗalibai su ma idan sun ga haka ba za su iya fita su kare sunna ba. Inda ya ce kuma a ƙarshe kai kanka iyayenka idan sun ga wannan ya wahala, gobe in ka fito kana ƙoƙarin ka kare sunna, to lalle za a fito a ce lalle baka isa ba, kuma iyayenka za su baka shawara kaka kuskura ka yi saboda ganin wahalar da ka sha. Inda ya ce wannan abun da aka yi lalle son zuciya ne. Inda ya ce lalle lokacin da malamin su ya rasu wanda ake kira Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya ce lalle Abul Fatahi ya fito ya zagi malamin su, sun kai ƙara ba ɗauki mataki ba. Sannan Janaidu Bauchi ya fito ya zagi malamin su ba ɗauki mataki ba. Sannan kuma ce akwai ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma ya fito ya zagi Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ce duk shi ma ba ɗauki mataki ba. To ta za a yi su kuma nasu dan ya fito ya haibaci lalle a ce gwamnati ta riƙe shi kimanin wata guda kenan, shi ma ba a ba da belin shi ba, idan ba ku manta ba. Kuma yanzu wanda wannan malamin Izala da gwamnatin Bauchi ta kama, akwai kuma babban malamin addini wanda ke shi kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, wanda yake ɗan garin Zaria, Sani Halifa, wanda shi kuma gwamnatin Najeriya ne gaba ɗaya ta riƙe shi. Abin da zai baka haushi, ita gwamnatin Najeriya abubuwan da ya kamata a ce lalle sun tsaya sun yi wa ƙasar nan tamu Najeriya ba shine suke yi ba. Kirna malaman addini kowa san kullum abin da suke kira shine abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, sannan kuma abi shugabanni, kuma kullum suna kira cewa lalle a zauna lafiya. To amma kuma yanzu gashi gwamnati kullum su ake ji tana kamawa, wanda kuma ga 'yan fashi da makami kowa sani, ga masu garkuwa da mutane, sannan ga 'yan daba cikin gari, ga masu kwacen waya, barayi dai iri-iri, ga masu shaye-shaye, wanda ire-iren su ne ya kamata a ce gwamnati ta samu ido kullum tana kamawa. To amma su wa'innan da yake lalle 'yan ta'adda ne, kuma duk wani ɗan da aka tura da sunan ya kama su, su ma za su iya kashe shi take yanke. To su an ba su lalle ga sun sa ta walwala. Amma sai malaman addini wanda aka san su cewa ko reza ba sa riƙewa saboda sa a zauna lafiya, amma kuma yanzu gwamnati ta riga ta sa su gaba, kullum ana bin su ana kamawa ɗaya bayan ɗaya. In an taɓa wannan ɓangaren yau, gobe a taɓa wancan ɓangaren, wanda kuma da kowa san a ƙasar nan a ɓangaren addinin musulunci lalle an taɓa ɓangaren ƙungiyar Shi'a. To sai da ƙungiyar Shi'a lalle su da yake an sa idan an taɓo su ba a gamawa lafiya. Lalle idan aka kama malamin su ɗaya, in suka dinga zanga-zanga, to lalle fa sai dai a dinga rigima tsakanin su da sojojin gwamnati da 'yan sanda. To kuma in kuka lura, tunda Tinubu ya hau Mulkin nan lalle 'yan Shi'a za ga babu wani mataki da aka ɗauka kansu, gwamnati ta ɗan musu adalci kuma ta ƙyale su, saɓanin cikin mulkin Buhari. Ku duba ku gani yadda aka dinga turo sojojin Najeriya duk inda 'yan Shi'a suke, haka za ga ana bin su, ana kama, ana kashewa, wai da sunan cewar wai sun fito sun tsare hanya, wanda kuma kowa san wannan ikirarin da gwamnati take ba ikirari ne na gaskiya ba, domin an san in dai tsare hanya ne, lalle sarakuna ma lokacin hawan sallah suna tsare hanya, sannan 'yan maulidi lokacin maulidi su ma suna tsare hanya kai, sannan kuma da dama yanzu ko bukukuwa ake za ku ga an zo an tsare hanya, amma ba taɓa jin gwamnati ta fito ta koka kan irin waɗannan abubuwa ba sai akan addinin Allah, saboda dama addinin Allah ne ba a so. Kamar da wannan babban malamin addini ya fito bayani, Dr. Jamilu Bauchi, inda ya ce lalle duk kotun da zaka je akwai gunki wanda gashi nan an riga an makala, kuma wannan gunki irin shi a rufe yake, ma'ana cewa lalle duk wanda bai da gaskiya kawai lalle kotu za ta yi amfani da ƙarfin mulki ne a ɗaure shi. To amma kuma an rasa yadda za a yi, inda su ce lalle su 'yan an zalunce su idan sun kai ƙara ba ɗaukar mataki, amma kuma su ga ɗalibin su yanzu shi an zalunce shi, an kama shi, an tsare shi, inda ce kullum ana ta musu wasa da hankali. To dalilin da yasa kenan ya hau kan wannan mambari ya mai da martani. Sai dai wasu suna ganin irin wannan martani da Dr. Jamilu lalle ya zo mai da kan wannan mambari, ana ganin shi kanshi martani ne wanda a ƙarshe zai iya ja lalle DSS su kama shi, tunda kamar da ake cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. To kun san irin haka dama tana faruwa ko da wani lokaci, idan wancan malamin addini ya zo ya wa'azi ya faɗi gaskiya, idan DSS suka kama shi, wani ya zo goyi bayan shi, to shi ma za a iya sa a kama shi. Abin da ke faruwa kenan. Sai dai wasu suna ganin wannan kame-kame da DSS suke lalle ba shi ne hanyar mafita ba. Mafita shine da lalle kamar da wannan malamin addini ya kira ai adalci, to lalle ai adalci. Shi wannan malamin addini Dr. Yusuf, abin da ya fi kamata kawai shi ne shi ma su sake shi, tunda wannan zage-zage na manyan malaman addini ba su kaɗai ne ya fara yin ta ba, ko malaman addini dama da dama suna fitowa suna irin wannan. Kuma kamar yadda ya faɗa su Abul Fatah, in ne zagin manyan malaman Izala ne, lallai babu wanda ya kai su. To amma kuma su da yake suna da gata a cikin gwamnatin, gashi nan kuma su sun yi sun zauna lafiya, kuma sun zagi duk wanda suka ga dama, babu wani mataki da aka taɓa ɗauka a kansu. Duk da dai idan ba ku manta ba, shi kanshi Abul Fatah lalle akwai lokacin da aka taɓa kama shi, wanda kuma sanadiyar haka ne ma inda aka shi wajen DSS a lokacin aka tuɓe mishi rigar shi, aka mishi daga shi sai singileti, inda aka samu shi lalle mai karama singileti, wanda kuma har yanzu wannan faifan bidiyo yana nan a kafafen sada zumunta. Kuma shi kanshi yanzu babban malamin addini wanda ake kira da Baffa Hotoro, dan asalin jihar Kano, wannan shi ma yana daga cikin wanda suka zo suka mutuncin Ɗahir Bauchi, wanda kuma shi kanshi yanzu haka lalle hukumar kare haƙƙin ɗan adam tana neman shi, sannan kuma gwamnatin Najeriya tana neman shi akan wannan zagi da tunda an ba shi dama an ce ya fito janye kalamansa, ya ce lalle shi makarici ne, amma kuma Baffa Hotoro ya ce lalle shi ba matsoraci ne ba, sannan kuma shi babu wanda ya sai mishi barazana. Kuma irin waɗannan kalaman da ya kullum har yanzu yana ci gaba da irin wannan kalamai, duk da fa san cewa ko da yana ƙasashen waje, idan ɗariƙar Tijjaniya suka ga dama, lalle za su iya biya hukuma ta hau jirgi ta je har ƙasashen waje a ɗauko shi a kawo shi nan Najeriya a hukunta shi. Domin idan ba ku manta ba, kuna ganin ko wata 'yar wasan Hausa da ta faɗa da wani wanda ake kira Gabir Lagos, wanda yake a jihar Lagos, kuna ganin haka ya biya kuɗin jirgi, inda 'yan sanda suka zo lalle har jihar Kano aka kama Khadija Mai Numfashi, inda aka kai ta Lagos domin lalle a je can a hukunta ta. Amma kuma ƙungiyar su na 'yan fina-finai a wannan lokaci ta tsaya mata ta tsayin daka, inda sai ta tabbatar cewa an ba da belin yarinyar nan, wanda kuma a ƙarshe da ya so dai ya kai ta gidan yari ya ɗaure ta ya manta da ita a matsayin shi na attajiri, wanda kuma duk da a wannan lokaci mutane da dama sun fito sun zage su, sun ce lallai kuɗin sa bai mishi amfani ba, wanda ya kamata a ce ya auri wannan yarinyar ne, ba wai a kamata yayi a ce kuma yana faɗa da ita ba, tunda ana ganin cewa lallai shine bai da gaskiya, tunda shi da yake neman ta da iskanci, amma kuma maimakon ita ta je ta kai shi ƙara, kuma bata kai shi ƙara ba, kuma shine zai je kai ta ƙara, ya amfani da ƙarfin iko ya ɗaure ta, ganin cewa wannan ƙasar tamu lalle ba a shari'a duk abin da ga dama sai kai mutum in dai talaka ne. To amma ita kuma ana ganin Khadija Mai Lumfashi ta riga ta yi ƙarfi, kuma wannan ƙungiya ta masana'antar Kano lalle ƙungiya ce wacce take dumu dumu a cikin gwamnati. To lalle ana ganin idan da irin su Sarki Ali Nuhu suna nan, su Abba Al-Mustafa suna nan, to su ma ƴan siyasa Dauda Kahutu Rarara suna nan, to lalle da wahala matuƙar wahala ka kama ɗaya ɗan uwansu kawai dan saɓanin fahimta ka kai shi gidan yari ka ɗaure shi. To amma abin da zai baka mamaki shine su malaman addini abin da ke su shine wani lokaci rashin haɗin kai. Ku duba ku gani babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, abin da ya faru da shi, inda malaman addini suka taru suka dinga zagin sa, kuma suka ce lalle ya zagi annabin Allah, a ƙarshe suka yi mishi ƙage, wanda sanadiyar haka kuna ganin aka kama wannan malamin addinin, wanda kuma yanzu aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda yanzu haka lalle yana nan ɗaure a gidan yari wanda yake Abuja, wanda kuma ba irin shi ma hanyar da ba domin a samu a sake shi, har yanzu ba a sake shi ba. Duk da shi wannan Dr.
Jamilu Bauchi, yaron sa da ake mai zargi, lallai shi zargin ya zagi ne, kaga hukuncin shi in ma ɗauri ne, bai wuce ɗaurin shekara 1 ko shekara 2 ba. Ya kamata kaga in ma ɗaure shi za a lalle a ɗaure shi kawai a wuce wannan guri. Idan kuma za su ba da belin shi ne kamar yadda lauyoyin suka buƙata, to lalle a ba da belin shi ya fito ya ci gaba da rayuwarsa. In ya so yanzu wannan faɗa kaga idan ya ga bai iyawa sai ya tsina, tunda su kansu da Jamilu Bauchi akwai wanda suke tsaya musu ne a cikin wannan faɗa. Lalle shi yasa suka dage sa ta yin shi, tunda kaga faɗan nan na addini ya zama to lalle akwai cin mutunci a cikin sa. Kaga sai ka tuba ka daina, in ya so kawai sai ka yi wa'azinka, ka daina fitowa kana cin mutuncin wani. Tunda ko da wani lokaci inda zaka fito ka ci mutuncin wani, dama kai ka san a doka hakan bai dace ba ko bai kamata ka zo kana yi ba. To amma mutanen mu da dama sun san cewa lalle awa ba daidai ne ba, sai ka sun dage suna aikata shi. A ƙarshe sai mutum ya shiga hannu, ya zo yana da ya sanin cewa lalle bai aikata wannan abu ba, tunda shi kanshi yanzu tsare wannan da aka yi mishi na wata guda, ko da bai ci gaba da zama gidan yari ba, yau aka ce an sake shi, lalle ya san ba ƙaramin bata mishi lokaci aka yi ba. To barantana kuma har yanzu kaga ba a sake shi ba, sannan ko ba a sa takamaiman ranar da za a sake shi ba. Ka gani shi ya jawo kansa. Yau inda a ce bai yi wannan abun ba, ba wanda isa ya kama shi, tunda malamai dubu nawa ne yanzu ga wanda suke yan izala, ko barazana yan sanda ba su taɓa musu ba, tunda idan suna wa'azin su lalle ba sai da su fito su ci mutuncin wani ba, tunda sun san lalle cin mutunci a cikin wa'azi lalle ba abu ne wanda ya dace ba, abu ne wanda ya saba ma doka. To shi yasa kwata-kwata su ba su sukan kiyaye. To amma su irin wannan yaran lalle kwata-kwata da ba su kiyayewa. Ko da wani lokaci sukan fito su irin wannan, kuma an sha gaya musu cewa lalle irin wa'annan abubuwan da suke fa ba abu ne daidai ba, su dinga kiyayewa, amma kwata-kwata ba su kiyayewa, sun mai da shi abin kamar addini. Kullum in sun fito sai sun ci mutuncin wani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan kowar tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ka ce ku bidiyoyin dan ku kalla.
Kuskure ba. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman Bauchi akan ƙadiyar Yusuf Ismail. Yusuf Ismail kama shi da aka yi zalunci ne, kuma ƙadiyya ce da take tafiya ƙarƙashin zalunci da cin zarafin ahlus sunna da raina sunna da cin zarafin sunna da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Saboda duk abin da ake zargin Yusuf Ismail yayi, Junaidu yayi a garin nan. Yawa. Abul Fatihi yayi a garin nan. Nasiru yayi a garin nan. Sannan kuma an yi ƙaran su ba wanda ya kama su. Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi zagi ta rashin mutunci. Ya ce sai sun zo sun ƙona masallacin Dr. Idris. Me aka masa? An yi ƙaransa. Ina shugabanci yake a jihar Bauchi? Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina adalci yake? Saboda haka ku sake Yusuf Ismail. Ku sake shi idan ba zalunci kuke yi ba. Idan ba zalunci da cin zarafin al'umma kuke yi ba, ku sake shi. Gwamnatin Najeriya, idan ka zo kofan kowace high court, za ka tarar da wani gunki an yi haka da shi, idanunsa a rufe, wanda ake kiranta da suna Justina. Iyakan abin da ta sani shine adalci. Ina adalcin yake a jihar Bauchi? Shin hukumar jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne? Shin 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke da haƙƙi? Idan suka kai ƙara a mutunta su? Su ne kaɗai idan suka kai ƙara ba za sa interest akan ƙaransu ba? Mu ba mu da haƙƙi ne? Mu ba 'yan Bauchi indigene ba ne? A koma a je a bibi tarihinsu, da daman su foreigners ne. Ubansu ma foreigners ne a jihar Bauchi. Bayi da cibi a jihar Bauchi. Dan me yasa ake walakanta 'yan Bauchi indigene? Akan me? Saboda me? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma ta ji tsoron Allah, ta yi adalci ma wannan matashin yaron. Ku saki Yusuf Ismail. Abinda ake masa zalunci ne. Abinda aka mana kuma zalunci ne. Yawa, saboda haka duk abinda suka yi, duk abinda Naziru ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Abinda Junaidu ya faɗa yana nan. Abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Sun ci mutuncinmu, sun ci mutuncin sunna, sun zage Dr. Idris lokacin mutuwarsa. Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina 'yan sandan jihar Bauchi suke? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Saboda haka wannan abin da yake gudana, wannan abin da yake gudana, duk wani abin da ka gani yana tafiya, yana tafiya ne ƙarƙashin adalci. Duk abin da ake nema a yi, ƙasa fa ba ta zama lafiya sai da adalci a cikinta. Mu abin da muka faɗa shine idan mutum aka samu ya yi laifi, a hukunta shi da irin laifinsa. Yawa, kowa ya sani, wallahi tallahi, inda mu masu tada hankali ne, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda irin abubuwan da suke mana, irin abubuwan da suke mana a nan jihar Bauchi, a ranar da Dr. Idris ya rasu, Wani ya hau kan mimbari a nan titin Jahun ya yi zagi na rashin mutunci, me kuka ɗauka a kansa? Wa ya tanka masa? A ranar da Dr. Idris ya rasu, a ranar Abul Fatih ya fito yake cewa ya yi mutuwan mushe, Allah ya raba shi waida da taimakon Annabi. Muna ji muna gani. Waye taɓa shi? Waye kai ƙaransa? Kun kama shi? Kun kama shi? Wannan shine adalci? Ku gaya mana, idan gwamnatin Najeriya ta koma da 'yan dariƙa ne, sai a fito a faɗa. Aina adala? Idan gwamnatin jihar Bauchi na 'yan dariƙa ne, ku fito ku faɗa. Tsakaninmu da 2027 ba nisa, don mu san zaman da za mu yi da kai. Yawa. Saboda haka wannan abun da yake faruwa a jihar Bauchi zalunci ne. Zalunci ne fitowar rana. Malaman jihar Bauchi, ya rage naku. A Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya wadata Bauchi da malamai. Akwai malamai na sunna da wanda muke da saɓani da su, da waɗanda ma ba mu da saɓani da su cikin ƙungiya, da wanda suke ba 'yan ƙungiya ba. Wannan faɗan ba na faɗan Dutsen Tanshi ba ne ita kaɗai. Rigimar Yusuf Ismail rigima ne tsakanin sunna da ɗariƙa. Yawa. Saboda haka babu dalili ba, wallahi, a matsayinka na malamin izala, a matsayinka na malamin sunna, na rantse da Allah baka da abin da zaka faɗa gaban Allah a lokacin da ka bari sunna ta tozarta, da abin da muke hange zai iya faruwa. Ana tsorata matasan sunna akan karantar da sunna. An kama wannan, yanzu ba a yi komi a kansa ba, an wuce da shi prison wata ɗaya. Ana ta wasa da hankalinmu. Yau a je a ce sai gobe, jibi a ce a kai interest akan kaza. Ku ba ku da tunani ne, malaman jihar nan, cewa wannan abun yadda matasan nan suke tasowa suna ganin wannan ya wulaƙanta saboda an kama shi, kuma yan ɗariƙa suka sa aka kama shi, ya wulaƙanta. Wani matashi ne idan ba kana da ƙarfin zuciya ba za ka iya ƙoƙari kai haka? Ko kana da niyya, mahaifinka na iya hana ka. Ba ku da tunani akan wannan? Shin amanan wannan addinin ba hannunku yake ba? Ko kuna zamanin Allah ba zai tambaye ku ba ne? Ina malaman izalan garin nan suke? Ina malaman sunna suke yi? Ina malaman salafiya na jihar Bauchi suke? Ina malaman da suke da faɗa ajin suke? Ina wanda suke gadaran su yayinmu ne suna iya faɗa a garin? Ina suke? Ina suke? Kuna ganin wannan faɗan mu ya shafa mu kadai? Wannan faɗan, wannan kama Yusuf Ismail, faɗa ce ta ahlus sunna gaba ɗaya. Kowa ya ja bakin sa yayi shiru. Ba matsalar ka bace ko? Saboda ba ɗanka ba ne, ba ɗalibin ka ba ne, bai shafe ka ba. Dan munafurci sai ka ja gefe kana cewa shi ya jawo kansa. Ko mutum shi ya jawo kansa, ba za ka zo ka kai abin da za ka iya yi ba. Magana ake na sunna. Wani ba dalili ba ne ba. Saboda haka wallahi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman jihar Bauchi da malaman ƙasar nan ahlus sunna gaba ɗayan ku. Wallahi wannan abin da kuka ɗauka, rigimar ku da malam da ta ƙare lokacin mutuwarsa, abin da muka zata, jama'ar da Allah ya tara masa cikin ƙaramin lokaci zai iya zama wa'azi da izina ma kowa a cikin ku, kuma masu hankali a cikinsu sun gane. To amma adawa da faɗa da rigimar da ake yi da malam bai kamata ya koma kanwa kan ɗaliban malam ba, bai kamata kuma ya koma ma kan ɗan midiyan malam ba. A yau akwai malami guda ɗaya tak a jihar nan wanda idan ya ce Yusuf Ismail ba zai kwana ba, ba zai kwana ba. Me laifin da ya yi? Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba? Ka faɗi guda ɗaya, ka faɗa. Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba?
Sun yi wanda ya fi nashi ma.
So saboda haka ku sani dai, wannan ba mu kuke batawa ba, ba mu kuke ciwo zarafi ba, ba mu ake kaskantarwa ba. Wallahi kuna kaskantar da sunna ne gaba ɗaya, kuma kuna sanya tsoron karantar da sunna wa matasan ku masu tasowa. Wallahi kuna sa musu tsoro ne wannan. Yawa. Saboda haka shi yasa matasan mu yanzu abin da suke da buƙata shine ƙarfafa zuciya. A daidai lokacin da su je yau an kama wane, yau an walakanta wane, wane ana zagin sa, amma sun yadda suna karatun. Yaya kake ji idan suka ji cewa an kama wane, an gaza a fito da shi? Duk malaman da kuke kallo na sunna ne a matsayin su na yayunku, ko akwai saɓani a tsakanin ku da shi, ku da su, sun ja bakin su sun yi shiru akai, bai shafe su ba. Ya kuke jin makoman ɗalibanku a nan gaba? Ina makoman sunna a nan gaba a Bauchi? Ina makomanta take? Su waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? A lokacin kadiyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai lokacin da muka ɗauki ƙara, Nasiru cewa yayi wa Annabi ɗan ƙanƙani. Muka kai ƙaransa ƙarƙashin matasan suna ka kai ƙaransa police headquarter.
Na rantse da Allah, muna fita a police headquarter ba mu fi awa 2 ba aka sake shi. Amma lokacin da suka zargi malam, ka gaya mun wata nawa malam yayi, kwana nawa malam yayi abin nan a prison? Malam ya zo yayi bayani, yayi bayani, ya ce ba abin da yake nufi ba kenan. Idan aka zo aka kama shi, aka kai shi a gyan yaron nan, shi ma ya fito yayi bayani, ya ce ba ka yake nufi ba, shi aka yi da nashi, aka ƙyale shi, ba wanda ya sake kama shi. Wannan shine adalci? Wannan adalci ne? Adalci ne wannan? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma daga sama har ƙasa. Yawa, Ahlus sunna sun rasa adalci a jihar Bauchi. Zalunci ne tsagwaryanta wannan. Yawa, zalunci ne wannan. Yawa, saboda haka mu na mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Saboda haka karantarwar sunna, wallahi summa tallahi, ba za ta kwanta ba. Duk lokacin da kake tsammanin wani ya kwanta ma, wani zai tashi a lokacin. Saboda haka ya rage naku, da Allah muka dogara. Ku tashi ku yi abin da ya dace domin a ceto Ahlus sunna daga ƙangin rashin mutunci da ƙasƙancin da suke fama da shi a jihar Bauchi. Yawa, kuma za a iya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe, wannan shine abin da zan faɗa. Ina addu'a wayannan bayin Allah wayanda suka gina wannan masallaci, suka masa suna na tunawa da babban malamin mu, Ash-Sheikh Al-Allama Dr. Tauhid, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imami Ahli Tauhid na jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa muku yadda kuka gina wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya gina muku katafaren gida a gidan aljanna. Shi kuma malam, Allah madaukakin sarki ya kai ladan zuwa kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da ya daura mu akai, Allah ya sa mu yi riko da shi bisa abin da ya kamata. Inda muke da kurakurai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.